Mun fito daga cikin kotu kuma alhamdulillahi muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan safiya mai albarka da alkali, wato Justice Aikawa, ya yi granting ma malam beli, da shi ne ke first defendant da shi second defendant, ya granting ɗin musu bail. Akwai conditions ɗin da aka ƙidaya kusan guda 10 ko wani abu mai kama da haka, wanda muna fatan insha Allah cikin wani ƙanƙanin lokaci za a ƙoƙari a fulfilling wannan. Kaɗan daga cikinsu shine akwai miliyan 200, akwai fili, wato ƙasa da ta kai wannan adadin, sannan wani ma'aikacin gwamnati da ya kai level 14, da wasu dai abubuwan da aka saba tambaya.
Kenan zai tafi gida?
Malam ba zai tafi gida ba. Malam dole zai ci gaba da zama a hannun ICPC kamar yadda alkali ya yadda, sai in an cika wa'innan sharuɗa insha Allahu. Muna ma masoya godiya da addu'o'i da fatan alkhairi kan gudunmawa da suka ba tun daga sanda malam ya shiga wannan yanayi zuwa yanzu insha Allahu. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika wa'innan sharuɗan cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya saka ma kowa da alkhairi.